Ga wani rubutu da Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isiyaku ya yi cikin jaridar Gaskiya mai taken "Injin yin faifan garmaho ya zo Zazzau." Jaridar ta fito ne ranar 2 ga watan Agusta na shekarar 1944, wato maganar shekara 80 ake yi fa malam. To, bismillah. Ya ce, "Wohoho, yau na ga abin da masu Hausa sukan yi karin magana da shi, shi ne kowa ya daɗe zai ga daɗau. Wato wanda ya daɗe a duniya ya ga abin da zai ce, da ɗai ban ga wannan ba. Mun tafi shawara ranar 5 ga watan Yuli 1944 a gidan Rasdan. Bayan mun gama, Rasdan ya ce akwai waɗansu masu ɗaukar murya suna zuwa daga Katsina ranar 8 ga watan Yuli 1944. Za su ɗauki murya a yi dabarar aikawa da ita ga sojanmu da ke can Hindi da Bama, don ana zaton zai musu daɗi. Ya kamata ka shirya wani ɗan wa'azi wanda za su ji, kuma mu tara makaɗa da mabusa don a ɗauki hayaniyarsu." Na ce to. Ranar 9 ga watan 7 1944 sai ga Bature da waɗansu baƙar fata mutanen kudu su uku. Suka ce in nuna musu wurin lantarki. Na nuna musu inda nake dafa ti da lantarki a ɗakina. Suka shirya kayan aikinsu, suka jarraba har wajen ƙarfe 9 na safe. Can wajen ƙarfe 10 sai ga Rasdan da mataimakinsa da ita uwar tafiyar, wato Baturiya da ake kira Mrs. Taylor, sun iso. Muka gaisa, ta ce, "Ina jawabinka?" Na ce, "Gashi." Ta ce, "Mun shirya." Sai na miƙe tsaye daidai da amsa kuwwa ina karanta abin da na rubuta. Da gamawata sai aka ce, "Za ka ji abin da ka karanta." Aka taɓa wata ƙusa sai ga murya daidai da tawa. Ba shakka mutumin da ya saba da muryata, in ya shekara 10 bayan rabuwarsa da ni, in ya ji wannan zai ce ni ke magana. Dukkan abin da na rubuta na karanta ya mayar da shi nan take. Kai, wannan abu ya isa da ban mamaki. Edita, ka san masu ɗaukar hoto in sun ɗauka sukan ce sai sun wanke, in ya fita za su baka. Ga wannan yana jiran ƙara maganarka ne kawai ba tare da sun yi wani aiki ba, sai ya mayar da dukkan abin da ka faɗa. Kai, yaran Turawa fa sai a ji tsoronsu. Haka alƙali ya tashi ya yi nasa jawabi, suka mayar muka ji. Sarkin Sabon Gari kuma haka, makaɗa da mabusa da zabiya haka, har matan soja ma sun gaida mazajensu ana ɗaukar muryarsu. To edita, masu ƙago irin waɗannan abubuwan fa su ake kira yara masu ilimi a Turai. Irinsu ne kuke ji manyan Turawa na cewa a bar yara masu ilimi su faɗi irin abin da ke zukatansu, don a cikin abubuwan da suka faɗa za a sami masu amfani ƙwarai da gaske. Ka san yaron da ya ƙago dabara irin ta amsa kuwwan nan, in ya faɗi magana 10, da ƙyar za a sami biyu bisa kure. Saboda haka ka san tilas a bar su su faɗi abin da ke ƙunshe a zuciyarsu. Edita, in ka yarda sai ka sanar da yaranmu masu sabon ilimi su yi ta ƙoƙarin fidda abubuwa irin waɗannan, kada su ce jin Turanci kawai shine ilimi. A'a, a ci gaba da binciken abubuwa na wajen ilimi, don mu kuma a ƙasarmu mu gwada ci gaba ga kowane irin baƙuwar hikima da za ku fitar mai amfani, wadda ƙasarmu za ta ƙaru da ita ga kowace irin sana'a. Yara sai ku kula, mu dai yanzu jahilai ne a nan, kuma kwanyarmu ta daskare. Sai ku tashi tsaye ga nacewa a wajen bincike na abubuwa. Gama kun san farkon fitowar Turawa, yara sukan kwaikwayi waya, suna sa tantani a bakin gora karyayye, su huda su sa zare. Ba shakka akan ji maganar ta hanyar zaren nan, in ko ba an sa shi a kunne ba, ba za a ji maganar ba. A wakatin nan sai manyanmu bisa baƙuntar abu da tsoro suka ce yara na kwaikwayon Turawa, suka hana su. Wataƙila da an bar su ta wannan hanya, da masu ilimi sun fidda wata dabara mai amfani. Kun san da Turawa sun yi dabarar keke ne don dawaki su ja mutane ko kaya.
Daga baya aka sami su basuko da mota har da jirgin sama. Masu karin magana dai sun ce in giwa ta karya itace, zomo sai ya karya ciyawa. In Turawa yaransu sun fitar da babbar dabara, ku yaranmu masu ilimi ku fidda koma bayan tasu, da haka da haka har za mu samu ci gaba ta wajen ilimi. Ina roƙon gafara gare ku, Allah ya sa ku ji wannan shawara tawa, ji na karɓa, amin. Edita kuma ya ce banda nan Zaria, masu wannan injin sun tafi Sokoto, sun tafi Kano, sun kuma nufi Katsina, duk suna ɗaukan muryoyin sarakuna.